Barkanku da yau, fatan kowa ya wuni lafiya, ya azumi. Yau application ɗin da za mu yi magana a kai wani application ne mai matuƙar muhimmanci ga wayarka ta Android. Ya kamata duk wanda ba shi da wannan application ɗin ya garzaya Play Store domin ya ɗauko application ɗin. Application ɗin gashi nan yana da suna Duplicate File. Wannan application yana da matuƙar muhimmanci sosai a wayarka ta Android, domin idan ka ɗauko wannan application ɗin, sau tari da yawa za ka ga wayoyin Android, mutane suna amfani da wayar Android, za ka ga akwai file wanda ba su san da su ba, kamar waƙa za ka ji ta rabu uku ko sama da haka, ko hoto ya rabu uku ko sama da haka. To cikin sauƙi ta wannan application ɗin za ka bi duk wani file naka wanda ya rabu biyu ko uku ko sama da haka, zai bi shi ya yi amfani a cikin wayanka na Android, ya cire ma duk wani file wanda ba shi da amfani, ya tsare ma guri a banza, zai cire ma shi. To application ɗin gashi nan dai, sai mu shiga cikin application ɗin. Zan ajiye muku a description ɗin wannan bidiyon ko kuma ƙasa wajen comment zan ajiye muku shi, domin idan ba ka da Google Play Store za ka iya bi ta nan gurin ka je ka yi downloading ɗin application ɗin. Ku biyo ni cikin bidiyon. Da farko za ka shiga kamar haka in ka ɗauko application ɗin. Gashi nan, wannan shine application ɗin, ga nan yana searching. Bari ya buɗe mu gani. Yauwa, the first one zai buɗe ma haka bayan ka ɗauko shi daga Google Play Store. Zai buɗe ma haka. Ga nan ya nuna file file guda shidda, guda biyar kai. To kamar nan duk wani hoto naka wanda ya rabu gida biyu, in ka shiga nan gurin zai bi shi ya cire shi. Misali nan gurin gashi, kaga haka zai yi min scanning ɗin cikin wayana. Sorry, my battery. Kaga haka wannan hoton gashi nan guda ɗaya ne amma ya rabu man kusan guda biyar ne. Nan ma gashi ya diddiya kakkasu man. To idan ka danna delete haka, to duka kaga ya cire su, saura guda ɗaya. Haka zalika idan ka zo wajen bidiyo ɗin nan ka shiga, ga nan yayi scanning. Ka gani? Duka bidiyo na wanda suke sun rabu gida biyu. Ga wannan, ga wannan. To kana danna delete now ɗin nan kai haka. To kaga nan ya gyara nan gurin. Sai ka zo wajen wannan center. Idan ka zo kanta ka shiga, kai searching kamar haka. Ga nan ya nuna nan ma ga abubuwa waɗanda sun kasu gida biyu. Sai ka danna, ya cire su ya bar guda biyu. Sai nan scan all other files. Idan ka shiga shine na ƙarshe, ka shiga kamar haka. To kaga yanzu wayarka ya zama komai ɗaiɗaya ne, ba wani abu wanda ya rabu guda biyu. To don Allah idan ka duba daga ƙasan bidiyon nan za ka ga wani guri inda aka rubuta subscribe. Don Allah ba da ni ba, a taimaka a je a yi mana subscribe domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa nesa ba kusa ba. Ina godiya da kallon wannan bidiyo nawa da kuka yi. Huta lafiya.